Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafin Hikayoyin Sadaukai, littafin Umar Muhammad, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Sarki Masdur ya ɓata rai, shi ma ya yage rigarsa, ai kuwa surarsa ta sadaukai ta bayyana, ya ninka Daziyan a komai sau uku. Sarki Masdur ya mayar da takobinsa cikin kube, ya dubi Daziyan ya ce, "Kai yaro, iya yaƙinmu ya zo ɗaya, me zai hana mu jarraba ƙarfin damtsenmu?" Ko da jin wannan batu sai jarumi Daziyan ya yi murmushi, sannan ya mayar da takobinsa cikin kube, ya buɗe hannayensa biyu alamar a shirye yake domin a gwabza da ƙarfin damtse. Cikin zafin nama Sarki Masdur ya dako tsalle ya dira a kan tsintsin jarumi Daziyan, sannan ya kawo masa mummunan naushi a ciki. Cikin shammace a wuya. Jarumi Daziyan ya kauce cikin baƙin zafin nama, hannun Sarki Masdur ya naushi iska. Ai kuwa nan take suka rugunsume da masifaffen yaƙi, suka wanzu suna masu kai wa junansu naushi da bugu hannu da ƙafa. Ana fara gumurzu ne jarumi Daziyan ya raina ƙarfin damtsensa, domin kuwa Sarki Masdur ya ninka shi sau uku. Sai da suka shafe sa'a ɗaya da rabi suna gumurzun, a sannan ne Sarki Masdur ya shammaci Daziyan ya ɗirka masa wawan naushi a damtsen hannun hagu. Ai kuwa take hannun ya karye. Jarumi Daziyan ya kurma uban ihu mai tsananin amsa kuwa, amma shi ma sai ya tattaro ƙarfinsa guri guda, ya gwabza wa Sarki Masdur naushi a baki. Jini da haƙora biyu suka yi fitar burgu daga bakin. Sarki Masdur ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, irin ihun da ke sa ƙananun jarumai arcewa daga filin daga. Ya sa hannunsa guda ya shafa bakinsa, ai kuwa sai ya ga ya shafo jini. Nan fa ya sake yin kururuwa ya daka wa Daziyan tsawa ya ce, "Kai yaro, tabbas yau ka karya alƙadarina, ka fitar mini da jini. A tarihin rayuwata na halarci yaƙoƙi 42, amma ba a taɓa samun nasarar ko da lakutar jikina ba. A yau kai kuma ka karya wannan alƙadari, domin haka yanzun nan zan yi maka kisan gilla. Tabbas ka cika babban jarumi kuma ka ƙware matuƙa a iya yaƙi. To amma in ka san wata baka san wata ba, yanzun nan zan tarwatsa ka da ƙarfin sihirina tun da dai na fi ka." Sa'ad da Sarki Masdur ya zo nan a zancensa sai ya nuna Daziyan da hannunsa guda. Take waɗansu irin kibbau masu yawan gaske suka fito daga hannun, suka nufo jarumi Daziyan cikin tsananin gudu. Daziyan ya rufe idonsa ya karanta wata kalmar tsafi. Karanta kalmar ke da wuya sai gaba ɗaya kibbau ɗin suka ɓace ɓat. Idanun Sarki Masdur ya zazzaro, ya ce a ransa, lallai yaro ya girma, idan ban yi da gaske ba yanzun nan sai ya yi nasara a kaina. Ko da ya zo nan a zancen zucinsa sai wata zuciyar ta daka masa tsawa ta ce, "Kai jarumin maza, kai ne fa wanda ya shiga har cikin birnin Madinatul Julus ya kashe sarkin yaƙinsu ba tare da an gane ko wane ne ba. Kai ne fa wanda ya gwagwarmaya da ƙabilar Bani Sa'ad, ƙabilar da ta gagari ƙasashen Larabawa shekaru aru-aru da suka shuɗe, amma suna shigowa yankin ƙasarka ka murƙushe su. Kai ne fa wanda yake da takobin gayawa jini na wuce. Kai ne fa wanda yake da baiwar sarrafa takubba fiye da kowace irin halitta a faɗin duniya." Yayin da Sarki Masdur ya zo nan a zancen zucinsa, sai ya yi wa jarumi Daziyan murmushin mugunta, ya ɗaga hannunsa guda sama, ya jeho wa Daziyan wani ƙaton dutse mai cako-cako da takubba. Jarumi Daziyan ya zare takobinsa ya kai wa dutsen sara, ai kuwa takobin gayawa jini da dutsen takubba suna haɗuwa wata ƙara mara adadin ji ta cika dodon kunne. Dutsen ya zagwanye ya zamo ruwa, amma ko ƙwarzane babu a jikin takobin Daziyan saboda tsananin kaifinta da kuma sihirin jikinta. Sarki Masdur ya fashe da dariya, daga bisani kuma ya daka wa Daziyan tsawa ya ce, "Kai yaro, lallai kai ma goga ne a fannin sihirin tsafi, amma me zai hana mu sake gwabzawa da ƙarfin damtsenmu, domin a yau shi ne kaɗai zai ƙwace mu." Jarumi Daziyan ya yi murmushi ya ce, "Tabbas na san ka fi ni ƙarfin damtse, to amma ba zan ji tsoron sake tunkarar ka ba, saboda shi ƙarfi ba a gangar jiki yake ba, a zuciya yake. Ni ina faɗa ne da zuciyar ɗaukar fansa, kai kuma kana faɗa da ta zalunci. Saboda haka komai rintsi ni ne zan samu nasara, kuma ko da za ka samu nasarar hallaka ni, sai na bar maka mummunan tabo wanda za ka je har kabarinka da shi." Lokacin da sarki da jarumi Daziyan ya zo nan a zancensa, sai Sarki Mastur ya sake fashewa da dariya ya ce, "Kai yaro, yanzu fa hannunka ɗaya a karye yake, ta yaya kake tunanin samun nasara a kaina, ko kuma ka bar mini wani tabo wanda za a binne ni da shi? Har yanzu fa ban yi amfani da baiwata ta sarrafa takobi ba." Jarumi Daziyan ya sake yin murmushi a karo na biyu ya ce, "Haka ne, tabbas hannuna a karye yake, to amma ai kada mage ba yanka ba ne. Duk da cewa da hannu ɗaya zan yi yaƙin, sai na baka mamaki kuma sai ka tabbata ni sadauki ne wanda ya sha sadaukantaka a nono." Sarki Masdur ya sake bushewa da mahaukaciyar dariya ya ce, "Sa'ad da na kashe mahaifinka da mahaifiyarka ba su taɓuka komai ba kamar ƙwari, haka na kashe su. A hakan ne za ka ce ka gaji sadaukantaka?" Yayin da jarumi Daziyan ya ji wannan tambaya daga bakin Sarki Masdur, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa kamar za ta ƙone saboda tsananin tafarfasa. Idanuwansa suka sauya launi, ya fara magana cikin wata kakkausar murya da cewa, "Kai wannan sarki, tabbas idan ban sare kanka ba zan taɓa jin daɗin kwanciya a cikin kabarina ba." Sarki Masdur ya ce, "A kaf faɗin duniya babu mai iya sare kan Masdur face shugaban matsatsuba. Ni ne fa mai ƙasar Rum, ni ne fa wanda ya gagari Larabawa da ƙabilar Banu Sa'ad. Ka daina tunanin sare mini kai." Jarumi Daziyan ya ce, Ka gani fa ba surutu da kurin banza na zo na ji ba, kawai mu gwabza. Ko da jarumi Daziyan ya zo nan a zancensa, sai ya rugo da gudu kan Sarki Masdur, suka sake rugunsumewa da azababben yaƙi. Ya zamana cewa suna kai wa juna mugayen hare-hare da dukkanin ƙarfinsu. Kai da gani ka san suna faɗan ne ko a mutu ko a yi rai. Tunda jarumi Daziyan yake gumurzu da manyan dabbobin daji, bai taɓa haɗuwa da mai ƙarfin Sarki Mastur ba. Bugu da ƙari kuma hannunsa guda a karye yake, baya iya motsa shi. Nan fa Sarki Masdur ya zame masa alaƙaƙai, yayi ta naushinsa ba ji ba gani. Tun jarumi Daziyan na iya mayar da martani har ya zamo baya iya yin komai face kare kansa. Damar da Sarki Masdur ya samu kenan ya yi ta gwabza masa naushi a fuska. Fuskar jarumi Daziyan ta kumbura, idanunsa suka soma gani dishi-dishi. Jiri ya dinga ɗibarsa sakamakon jinin da yake yoyo daga bakinsa da hancinsa. Kawai sai ya silale ƙasa kan tsantsan tsafin nan yana numfashi sama-sama. Sarki Masdur ya zo ya tsaya a kansa sai ƙyalƙyala dariya yake, ya dube shi ya ce, "Kai yaro, ni fa na san dama ni zan yi nasara a kanka. Ko ka manta cewa ni ne nan na aika iyayenka barzahu?" Ko da Sarki Masdur ya zo nan a zancensa, sai ya danƙara wa Daziyan sara a gefen ƙirji da rantsatsiyar takobinsa, wato gayawa jini. Take ƙirjin Daziyan ya dare, jini ya yi tsartuwa. Sarki Masdur ya sake fashewa da dariya. Ya zo ya raba ƙafafu a kan Daziyan. Kawai sai ya tallafo kansa da nufin ya yi masa fashin albasa. Kawai sai ya ji jarumi Daziyan ya taƙarƙare ya gabza masa baƙin naushi a fuska da hannunsa lafiyayyen. Saboda ƙarfin naushin sai da Sarki Masdur ya yi katantanwa sau uku kamar zai faɗi ƙasa, amma sai ya yi turjiya irin ta manyan sadaukai ya dake ba tare da ya faɗi ƙasa ba. Kawai sai ya yi arba da jarumi Daziyan ya miƙe tsaye kamar wanda ya sha giya ya bugu, sai faman layi yake. Sarki Mastur ya dube shi cikin tsananin al'ajabi ya ce, "Kai, amma fa ka cika jarumi mai jarumta, irin dukan da na yi maka nan.
Ko mai girman ƙato da ƙarfinsa in dai na yi masa to tashi ta ƙare. Tabbas na fuskanci cewa ba za ka mutu da wuri ba, saboda haka yanzu zan yi amfani da baiwata a kanka. Ko da Sarki Masdur ya zo nan a bayaninsa, sai ya cilla takobinsa a sama cikin iska ya kira wani ɗalasimai. Ai kuwa sai takobin tasa ta tafi cikin iska da gudun gaske. Kafin Jarumi Daziyan ya yi wani yunƙuri, tuni takobin ta soke shi a gefen ciki. Nan fa Daziyan ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zugi da ya ji ya shige shi. Kawai sai takobin ta zare kanta ta koma hannun mai ita. Shi kuma Jarumi Daziyan sai ya durƙushe bisa gwiwoyinsa yana mai zubar da ƙwallar takaici. Sarki Masdur ya fashe da dariya ya ce, ko a haka na barka mutuwa za ka yi, tun da dai takobina ta samu nasarar huda jikinka, kuma baka samu nasarar yi min tabon ba. Lokacin da Sarki Masdur ya zo nan a zancensa, sai ya ga Jarumi Daziyan ya ɗago kansa ya dube shi ya yi masa murmushin mugunta. Kawai sai Jarumi Daziyan ya rintsa ido ya kira wani ɗalasimai. Ai kuwa take wata baƙar wuta ta sako Sarki Masdur a gaba. Ko da ya ga ba gurin gudu kuma in ya tsaya hallaka zai yi, kawai sai ya daka tsalle daga tsuntsun tsafin ya faɗa tekun nan. Ita ma wannan baƙar wuta sai ta bi bayansa. Duk da cewa cikin ruwa ya faɗa, amma sai da wannan wutar ta samu nasarar laso bayan wuyansa. Gurin ya ƙone, fatar ta yi baƙi siɗik kamar an sa tawada. Wutar tana samun nasarar laso bayan wuyan nasa ne ta ɓace ɓat. Sarki Masdur ya ji wata gagarumar kasala ta lulluɓe shi. Kawai sai ya ga Boka Dumbazu da wannan sihirtaccen dokin mai fuka-fukai nan sun shigo ƙarƙashin tekun sun ɗauke shi kuma sun luluƙa da shi cikin gajimare sun bar yankin dajin Falwas. Al'amarin Jarumi Daziyan kuma kawai sai ya silale ƙasa sumamme a lokacin da tsuntsun ya ƙara nausawa da shi cikin dajin. Lokacin da ya farfaɗo sai ya tsinci kansa kwance a cikin wata bukka, kuma ya ga duk an gyara raunukan jikinsa, hatta karayar hannunsa kuwa. Wata tsaleliyar budurwa ya gani tsaye a kansa sai faman fifita take masa. Ko da ta ga ya farfaɗo sai ta cika da tsananin farin ciki ta faɗa kan ƙirjinsa tana mai yin kukan farin ciki. Jarumi Daziyan ya shafa kyakkyawan gashin kanta ya ce, wace ce ke? Yaya aka yi kika ceci rayuwata alhalin na ga mutuwa ido da ido? Sa'ad da kyakkyawar budurwar ta ji wannan tambayoyi sai ta fashe da kuka. Maimakon ta bashi amsar tambayoyinsa sai kawai ta fiddo wata sarƙa da ke ɗaure a wuyanta. Sa'ad da Jarumi Daziyan ya yi arba da sarƙar sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi, daga bisani kuma ya fashe da kuka ya buɗi baki da ƙyar ya ce, Badi'atul Hushairat. Budurwar ta gyaɗa masa kai alamun e. Ya sake duban ta ya ce, ashe dama kina raye, ai daman na faɗa miki za mu sake saduwa. Ko da na ji wannan batu sai na yi murmushi na ce, ya kai ɗan uwana, tun sa'ad da muka faɗa wannan ƙaton ramin na ga an jeho ni wannan daji, kuma wani tsohon aljani ya bayyana a gare ni ya ce ke yarinya, yau aljani Juwalil Shibir ya cece ki, ya ceci rayuwarki ke da ɗan uwanki daga hannun ma'abocin sarrafa wuta aljani Sahibul Nur. Ina mai gargaɗinki akan kada ki kuskura ki bar wannan daji, domin kina fita daga dajin Sarki Masdur zai gano inda kike ya hallaka ki. Ko da tsohon aljani Juwalil Shibiri ya zo nan a zancensa sai na fashe da kuka na ce, ya kai wannan tsoho, na gode a bisa ceton rayuwarmu da kai, to amma menene dalilinka na cewa kada in bar yankin wannan dajin? Tsohon ya ce, dalilina na farko shine a yanzu ke yarinya ce ƙarama, baki san wane Masdur ba ko kaɗan, baki iya yaƙi ba, ta yaya ne za ki yi tunanin ɗaukar fansa a kansa alhalin ko takobi baki taɓa riƙewa ba? Ko da tsohon ya zo nan a zancensa sai na ji jikina ya yi sanyi. Ko da alamun hakan sai tsohon ya dafa kafaɗuna ya ce, ya ke ‘yata, daga yau zan tura hadimin aljanin da zai na baki horon yaƙi har ki girma ki zama jaruma. Komai kike buƙata akwai shi a dajin nan. Ko da tsoho aljani Juwalil Shibiri ya zo nan a zancensa sai ya ɓace ɓat, na neme shi na rasa. Bayan kwanaki 2 kuma sai na ga wani kyakkyawan aljani ya bayyana a gare ni, wai shi Absur. Aljani Absur.
Aljani Absur ne ya gina mini wannan bukkar, kuma ya dinga bani horon yaƙi har kawo yanzu. Kuma ga shi kai ma Ubangiji ya dawo min da kai, sai mu yi aure kawai don mu bar zuri'a a doron ƙasa. Ko da Jarumi Daziyan ya ji wannan batu sai ya fashe da kuka. Na dube shi na ce, ya kai abin ƙaunata, me kuma ya saka ka kuka a halin yanzu? Jarumi Daziyan ya goge ƙwallar idanunsa ya dube ni ya ce, ya ke Badi'atul Hushairat, ni kam tawa ta ƙare, domin takobin Sarki Masdur ta samu nasarar huda jikina kafin dafin jikin wannan takobin ba zai na ƙara sa'a 3 ba nan gaba. Tabbas na yi mummunan baƙin ciki da wannan kyawun jikin naki zai kubce mini, to amma babu yanda muka iya, haka Ubangiji ya zartar. Ko da na ji wannan batu sai na fashe da matsanancin kuka, na sake rungume shi na ce, ai ba zan yadda ka tafi ka bar ni, sai dai mu tafi tare. Jarumi Daziyan ya shafa gadon bayana ya ce, ke jaruma ce, idan kika kashe kanki kin ruguza tarihin gumurzunki, kuma baki mini adalci ba, domin kafin Sarki Masdur ya samu nasara a kaina sai da muka yi baƙin artabu, kuma na bar masa tabon wuta a bayan wuyansa. Ke da ɗan uwana nake so ku murƙushe ɗan banza. Na zare ido na ce, wane ɗan uwanka? Daziyan ya ce, Raziyan, kuma shi ne zai maye miki gurbina. Yaushe zan haɗu da Raziyan, kuma a ina za mu haɗu? Daziyan ya ce, ki ci gaba da zama a wannan dajin, wata rana Raziyan zai zo da kansa, da alamar da za ki gane shi da ita kuwa ita ce, yana da wata zabgegiyar takobi da ake yi wa laƙabi da takobin Saljas. Na dube shi na ce, ya kai ɗan uwana, tabbas zan ci gaba da jira har zuwa ranar da Raziyan zai zo. Jarumi Daziyan ya yi murmushin ƙarfin hali, ya bani waɗansu abubuwa waɗanda ya ce na baka su, amma sai nan gaba za ka san menene abubuwan. Bayan cikar sa'a 3 kuwa Jarumi Daziyan rai ya yi halinsa. Nan fa na kurma uban ihu na faɗa kan gawarsa. Sai da na shafe sa'a 1.5 a kan gawar Daziyan ina kuka, sannan na tashi na ɗauki gawar na saka ta cikin akwati, kuma na umarci aljani Absur ya ɗauke ni ya kai ni har cikin fadar Daziyan na binne shi da hannuna. Kuma tsoho Marwasu ya sami nasarar haɗa sihirin fansa, kuma kai ne kaɗai wanda zai iya tayar da gumakan a yanzu domin mu je mu rushe mulkin Sarki Masdur. Lokacin da jaruma Badi'atul Hushairat ta zo nan a zancenta, sai ta yi shiru gami da fashewa da kuka ta ce, wannan shi ne taƙaitaccen tarihin rayuwata da ta ɗan uwanka Daziyan. Ko da gama jin wannan dogon labari sai idanun Sadauki Raziyan suka ciko da ƙwalla. Ya ce, tabbas akwai gagarumin aiki a gabanmu, domin tunkarar daular Rum da yaƙi daidai yake da tunkarar duniya. Yanzu dole ne mu yi gagarumin shiri. Jaruma Badi'atul Hushairat ta yi murmushi ta ce, ai marigayi Jarumi Daziyan ya gama mana wahalar. Abin da kawai za mu yi shi ne mu yi hanzari mu tafi tsibirin birnin Misira. Sadauki Raziyan ya ce, tashi mu je mu yi wa Gimbiya Ihsanatu da Sarki Fatalu bankwana domin shirin tafiya birnin Misira. Badi'atul Hushairat ta ce, ƙwarai kuwa, tashi mu je. Nan take suka ɗunguma suka bar lambun nan suka tafi ƙuryar gidan sarautar. Wannan shi ne abin da ya faru a birnin Lailuf bayan jaruma Badi'atul Hushairat ta gama baiwa Sadauki Raziyan tarihin rayuwarta da ta Daziyan, sun kuma fara shirin ɗaukan fansa. Al'amarin su Sarki Zairul da Jarumi Asdas kuwa lokacin da suka bar dajin Baugatul Jin sai suka wanzu suna masu tsala uban gudu bisa aljani Baziyara, suka nufi dajin Shabarul Sakaj. Sai da suka shafe tafiyar sa'a 1.5 ba tare da ɗayansu ya ce uffam ba. Daga can sai Sarki Zairul ya dubi Asdas ya ce, ya kai jarumin jarumai, shin wane shiri za mu yi domin shiga dajin Arnan Daji? Ko da jin wannan tambaya sai Jarumi Asdas ya yi murmushi ya ce, wannan daji da za mu shiga yana da dokokinsa waɗanda dole ne sai an kiyaye domin a fice lafiya. Da farko dai ga taƙaitaccen bayani a kan dajin. Dajin.
Shabarul Sakaj wani irin zabgegen ƙaton daji ne, wanda daga farkonsa zuwa ƙarshensa tafiyar kwanaki 10 ne. Haka ma faɗinsa. Gaba ɗaya dajin a cike yake da waɗansu gabza-gabzan mutane masu tsananin kyawu da ƙarfin gaske, mazansu da matansu, adadinsu ya kai 700,000 da ɗoriya, kuma suna da zaratan jarumai masu dakakkiyar zuciya. Idan muka shiga cikin dajin da ƙarfin tsiya za su kama mu su kai mu gurin matansu domin mu yi lalata da su. Sarki Zairul ya yi ajiyar zuciya ya ce, ya kai babban jarumi, ina da tambaya. Me ya sa mazan arnan dajin ba sa biya wa matansu buƙatarsu, dole sai an samo fursunoni? Jarumi Asdas ya yi murmushi ya ce, abin da ya sa mazan ba sa saduwa da matan shi ne saboda doka ce mai tsanani da Ubangijin arnan dajin ya zartar. Duk wanda ya yi gangancin saduwa da matan mutuwa zai yi, shi ya sa suke neman fursunoni. Sarki Zairul ya ce, yanzu kenan mu ma idan muka sadu da matan arnan daji mutuwa za mu yi? Ƙwarai kuwa, Sarki Zairul ya sake cewa, yanzu mene ne abin yi kuma mene ne dokokin shiga dajin? Jarumi Asdas ya ce, ina son ku saurare ni domin jin waɗannan dokoki. Doka ta farko ita ce kada mu kuskura mu sadu da matan. Doka ta biyu ita ce kada mu dinga haɗa idanu da matan. Doka ta ƙarshe ita ce dole ne ku sha ruwan tsumin da zan ba ku yanzu, domin idan muka sha ruwan tsumin kasala da mutuwar jiki ba za su kama mu ba. Ko da ya zo nan a zancensa sai ya ɗaga hannunsa sama, take wata kwatanniya ta bayyana a kan hannun nasa. Jarumi Asdas ya sha rabi sannan ya bai wa Sarki Zairul da Aljani Baziyara su ma suka sha. Shan wannan ruwan tsumin ke da wuya sai gaba ɗaya su ukun suka ji wani gagarumin ƙarfi ya lulluɓe su. Sarki Zairul ya yi murmushi ya ce, tabbas Asdas ka ba mu gudunmawa sosai a wannan tafiyar. To amma me yasa ka ce kada mu dinga haɗa idanu da arnan dajin? Saboda idan suna ganin idanunmu za mu ji sha'awarsu ta lulluɓe mu. Asdas ya ba shi amsa a taƙaice. Sai da suka shafe tafiyar kwanaki 40 sannan suka soma hango dajin Shabarul Sakaj. Tun daga nesa jikinsu ya soma kyarmar razana saboda arba da suka yi da waɗansu irin ɗirka-ɗirkan mutane masu tsananin ƙirar sadaukai. Kai ka ce kirare ne ba mutane ba saboda tsananin murɗewa. Nan take Jarumi Asdas ya baiwa Aljani Baziyara umarnin sauke su a farkon dajin. Ba tare da wata gardama ba Aljani Baziyara ya dira bisa turba. Jarumi Asdas ya dube su ya ce, duk abin da na umarce ku da ku yi to kada ku mun gardama domin ni ne na san sirrin wannan dajin. Sarki Zairul da Aljani suka amsa masa da za mu bi umarninka. Aljani Baziyara ya rikiɗe daga ainihin siffarsa ya koma saurayin birnin Sin. Kai tsaye Jarumi Asdas ya kunna kai zuwa cikin dajin. Su Sarki Zairul suna masu take masa baya kamar bawa da ubangidansa. Suna shiga cikin dajin ne suka ga waɗansu irin ragan ƙarfe sun fito daga sama daga cikin ƙasa sun rufe su. Kawai sai suka ga waɗansu dakaru sun fito daga cikin duhuyoyi sun zo sun kama su sun ɗaɗɗaure su. Dakarun suna sanye da bante na fatar damisa, a hannunsu kuma masu ne. Su dai su Sarki Zairul sai suka yi lugub kamar babu wani kuzari a jikinsu. Aka yi ta tafiya da su har aka iso fadar ƙasar. Fada ce ƙasaitacciya wacce aka gina ta da zallar duwatsun wuta. A ƙarshen fadar kuwa sai aka girke wata ƙatuwar karaga ta mulki. Zaune bisa wannan karagar kuma wata kyakkyawar mace ce ta gaban kwatance, sanye cikin wasu kaya shara-shara waɗanda suka bayyana kyakkyawar surar jikinta. A kanta kuma akwai wata hular zinare. Kai da gani ka san ita ce shugabar arnan dajin. A gefen wannan sarauniyar kuma wata tsaleliyar budurwa ce wacce suke matuƙar kama sak Da sarauniyar, da gani ka san 'yarta ce. Ko da Sarki Zairul ya yi arba da wannan kyawawan halittu, sai ya ji tsigar jikinsa ta tashi, wata gagarumar sha'awarsu ta lulluɓe shi. Ya ce a ransa, "Kaico, wannan shi ake kira da kyawun ɗan maciji. Na rantse da abin dogarona, duk wanda ya sadu da waɗannan mata sai ya ji daɗin da babu mai jin irinsa a faɗin duniya. In ba don Asdas ya hore mu da yin lalata da su ba, da yau na more wa rayuwata." Lokacin da Gimbiya Manila 'yar Sarauniya Anushka ta yi arba da irin kyawun su Jarumi Asdas da Sarki Zairul, sai ta lashe baki ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Ya ke Ummina, tun da kika haife ni ban taɓa saduwa da wani ɗa namiji ba, amma yau na ga wanda ya kwanta mini a rai, kuma zan more darena da shi." Sarauniya Anushka ta yi murmushi ta ce, "Da kyau 'yata, idan kika ga kyawun uban da ya haife ki da sai kin riƙe baki, amma ban ga laifinki tun da kika yi tanadin budurcinki har izuwa wannan rana, domin tabbas wanda za ki more darenki da shi kyakkyawan gaske ne." Ko da Sarauniya Anushka ta zo nan a zancenta, sai ta bayar da umarni a kai su Jarumi Asdas wani kyakkyawan ɗaki domin su ne za su ɗebe wa gimbiyarta kewa. Dare na soma tsalawa, Jarumi Asdas da su Sarki Zairul suna kwance bisa luntsumammun gadaje sai faman hira suke, kawai sai suka ji an turo ƙofar ɗakin. Gimbiya Manila ce da kyawawan kuyanginta suka shigo cikin ɗakin, ba komai a jikinsu face wasu matsatstsun suturu waɗanda suka yi matuƙar bayyana surar jikinsu. Kawai sai Gimbiya Manila ta tunkari gadon da Jarumi Asdas ke kwance. Ta zauna a gefen gadon ta dube shi ta yi masa wani murmushi mai rikitar da duk wani ɗa namiji ya faɗa sha'awarta, ta ce, "Ya kai Asdas ibn Hidiyas, a yau sai ka biya mini buƙatata idan har kana so ka tsira da rayuwarka, idan kuwa ka ƙi to tabbas za mu kashe ka." Jarumi Asdas ya fashe da dariya ya ce, "Ai mun tsira daga sharrinku, domin kuwa kafin mu zo nan mun sha tsimin salsu." Gimbiya Manila ta zare ido ta ce, "Kai, a ina kuka samu tsimin salsu? Kada ki manta fa ni jinin Sadauki Shalkar ne." Gimbiya Manila ta sake rikicewa ta ce, "Kai jinin Shalkar ne?" Asdas ya ce, "Ƙwarai kuwa." Gimbiya Manila ta rusuna bisa gwiwoyinta ta ce, "Na roƙe ka don darajar iyayenka ka sadu da ni, domin ni ma jinin Shalkar ya shafe ni." Jarumi Asdas ya sake fashewa da dariya ya ce, "Idan na sadu da ke a halin yanzu mutuwa zan yi." Manila ta ce, "Wane ne ya faɗa maka wannan babban sirri?" Jarumi Asdas ya yi murmushi ya ce, "Na san ku sosai fiye da yadda kuka san ni. Ni ne fa wanda ya gagari dodon Shamhuna dajin Galbatul Sahar. Na hallaka shi kuma na shiga ciki na ci gaba da rayuwata." Gimbiya Manila ta ja baya a tsorace ta ce, "Dodo Shamhuna fa ka ce?" Jarumi Asdas ya ɓata rai ya ce, "Ni fa ba surutu ne ya kawo ni ba." Kawai sai ya taso daga kan gadon da yake kwance ya kwaɓe Gimbiya Manila da hannunsa guda, take ta faɗi ƙasa sumammiya. Sai ya juya inda su Sarki Zairul ke kwance, kawai sai ya yi arba da Sarki Zairul har ya gama tuɓe wata kyakkyawar kuyanga yana shirin fara lalata da ita. Tsawar da ya ji an daka masa ne ya sa ya fasa aiwatar da nufinsa a kanta. Kawai sai shi ma ya sa hannunsa guda ya kwaɓe ta ta silale ƙasa sumammiya. Haka shi ma saurayi Baziyara ya yi da wacce aka turo masa. Jarumi Asdas ya gwabza wa Sarki Zairul harara. Ya ce, "Ashe ba ka da hankali? Na rantse da soyayyar da nake yi wa Malika, inda ka yi gangancin saduwa da kuyangar nan da yanzu kana barzahu, domin jininka za ta tsotse." Sarki Zairul ya rusuna ya ce, "Ka gafarce ni ya kai Asdas, tabbas na yi kuskure." Jarumi Asdas ya yi murmushi ya ce, Kai da idan muka yi nasara macen da za ka mallaka ta ninka waɗannan a komai sau uku, wato Gimbiya Zalhika." Sarki Zairul ya ce, "Haka ne, yanzu mene ne abin yi? Ina son ku ɗaura hannayenku a kan nawa domin mu rikiɗe mu koma siffofin waɗannan matan arnan." Ko da Jarumi Asdas ya zo nan a zancensa, sai ya miƙa musu hannunsa guda, ya umarce su da su ɗora.
Nasu a kan nasa. Ai kuwa sai suka bi umarnin. Ɗora hannayen ke da wuya sai su Jarumi Asdas suka rikiɗe suka zamo su Gimbiya Manila. Su kuma su Gimbiya Manila sai suka zamo su Asdas. Jarumi Asdas ya dube su ya ce, "Sunana Manila, kai Zairul sunanka Ishirila, kai kuma Baziyara sunanka Zaharusa. Kafin mu fice daga gidan Sarauniya Anushka, sai mun ƙetare ƙofofi huɗu masu ɗauke da muggan tsaro. Da zarar mun wuce ƙofofin ne za mu bar dajin nan. Saboda haka ku zo mu tafi." Ko da Gimbiya Manila ta zo nan a zancenta, sai ta juya ta fice daga ɗakin, kuyanginta biyu na take mata baya. Lokacin da suka fito daga ɗakin, sai wasu dakaru guda huɗu suka zube suka kwashi gaisuwa. Maimakon su nufi asalin ƙuryar gidan sarauta, sai suka nufi ƙofar farko ta ficewa daga gidan. Da zuwansu sai dakaru masu tsaro suka buɗe musu suka wuce. Ko da fitowarsu daga ƙofa ta farko, sai suka iske ashe cikin gari ne wanda aka gina da itace zalla. Girman garin ya kai tafiyar kwana 7. Kawai sai su Gimbiya Manila suka kama hanya suna tafiyar sauri-sauri. Al'amarin da ya matuƙar baiwa dakarun huɗu mamaki kenan. Ɗaya daga cikinsu ya dubi Gimbiya Manila ya ce, "Ya shugabata, ina kuma za mu je a cikin daren nan, alhalin an ce mana kwana za ki yi kina morewa da baƙon saurayin nan?" Duka-duka a nan za mu dasa aya a karanto muku labarin Hikayoyin Sadaukai, littafin Umar Muhammad. Shin su Jarumi Asdas suna samun nasarar ficewa daga dajin Shabarul Sakaj? Shin su Sadauki Razyan da Jaruma Badi'atul Hushairat suna ɗaukar fansa a kan Sarki Masdur na birnin Rum? Wani abin al'ajabi Yarima ɗan Gimbiya Ihsanatu zai yi idan ya girma? Yaushe za a ƙarasa hikayar Sadauki Shalkar ma'abocin soyayya? Mu haɗu a littafi na 8. Na bar ku lafiya. Fatima 'yar gata ke muku fatan alkhairi.